'Yar gata ce. Babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim. Ni za ki raina ma wayau? Ko jin ki ban san wannan ɗan banzan halin da kuke developing ba ne 'ya'yan yanzu. Da zarar kun ga kun fara aikatuwa a gidan aurenku, sai ku ɗebo ƙafa ku dawo gida da sunan wai ba ku da lafiya, ko ba haka ba? To ki buɗe wannan kunnuwan ƙashin naki ki saurare ni da kyau. Wallahi ba a gidana za a yi wannan iskancin ba. Kina ji na ko? A da da baki fara su shara ba ai baki taɓa cewa baki da lafiya ba sai yanzu. Maza maza ki haɗa kayanki ki yi wa General waya yanzu ya turo a ɗauke ki. Mama, wallahi ba haka ba ne, Allah ba ni da lafiya. Ai baba ma ya ga shigowa na, kuma ya amince na zauna a nan har sai na samu sauƙi. Babanku kam dama ai komi ma amince miki yake, tunda shi har yau bai koyi darasinsa ba. Maza ki kira General, ba a gidana za a yi wannan sakarcin ba wallahi. Kin taɓa ganin Maryam ta dawo gida da sunan bata da lafiya? Ko da ta haihu bata ce za ta dawo gida ba. Ni ce na je na same ta. Mai yasa ba za ki yi koyi da yayunki ba? Ba za ki motsa ba ne? Kuka Zainab ta sa a wai ita a dole ba ta da lafiya. Wai jiran ki nake ne? Tana tsugunne gun tana ta ƙirƙiro kukan ƙarya ta ce, "Wallahi mama ba ni da lafiya. Ki kira Yaya Al'amin ki tambaye sa. Abin da har allura ma aka mun, wato sai kin ji na jaki za ki tashi ko? Wallahi mama ba ni da lafiya. Dan Allah ki bar ni na zauna a nan. Ina warwarewa zan koma gidana." Ana cikin haka Baba da Umar suka dawo, suka samu su mama suna wannan diramar. Sannu da zuwa Alhaji Umar, sannu. Yauwa, sannu mama. Sannu Hafsa, me ke faruwa haka kika sa mara lafiya a gaba? Mara lafiya? Wacce mara lafiya ɗin? Zainab mana, ko bata gaya miki bata da lafiya ba ne? Baba, wallahi na gaya mata, wai sam ƙarya nake. Ai ƙaryar ne ma. Rashin son aiki yasa kika gudo nan, ko ba haka ba? Wallahi ba haka ne ba. Haba Hafsa, ana ƙaryar rashin lafiya ne? Kuma mun yi waya da shi mijin nata ma ya shaida min ba ta da lafiya. Yo General kam ai dama haka zai ce maka, tunda Zainab ta fi ƙarfinsa, amma wallahi 'yar nan ƙalau take. Allah ba ni da lafiya. Umar da ke tsaye wajen yana kallon su don kansa ya nufi side nasa, saboda shi ma ya san ƙarya Zainab take. Ya isa haka Hafsa, tunda ba a kanki 'yar nan za ta kwana ba. Ba ruwanki, musamman mijinta ya kawo ta saboda ba ta da lafiya. Ki ce ƙarya take, ni kuma ka ji na rantse da Allah da raina ke hannunsa ba za a yi wannan rashin hankalin a gidana ba. Wani rashin lafiya ne a nan? Yarinya duk ta yi kumatu saboda yacce take jin daɗi a gidan miji, amma don rashin son aiki ta gudo wai ba ta da lafiya. Wallahi ba zan bari ba yanzu. Yacce ka lalata tarbiyyar yarinyar nan a da ka yi ma yanzu. Zainab za ta koma gidanta ko tana so ko ba ta so, ni na gaya maka. Ta ƙare maganar in a serious tone. Sosai ta ba wa Baba mamaki. Bai taɓa jin ta tana ɗaga murya haka ba. Hakan na nuni da yacce ranta ya yi matuƙar ɓaci kenan. Me ya zafi haka Hafsa na? Yi haƙuri mana, ya yi maganar. Ai ba zancen haƙuri ba ne, 'yar nan ba za ta kwana gidan nan ba. Na ji, to yi haƙuri, kin ga magariba ya riga ya yi. Yanzu ki yi haƙuri ki bar ta ta kwana nan. In ya so gobe da safe sai ta koma can gidan nata. In rashin lafiyar ya sake takura ta, in ya so sai ki je ki same ta ko? Har sai gobe ta koma gida? A yau ɗin nan za ta koma. Yarinya sam bata san ciwon kanta ba. Ke baki san da haka za ki yi creating space wa General ya soma kula matan waje ba? Saboda time da ya kamata kina tare da shi ba ki nan, kin zo nan kina ƙaryar rashin lafiya. Ni na gaya miki a gobe za ki koma gidanki, aikin banza kawai. Mama na kaiwa nan ta fice. Kuka Zainab ta shiga yi. Shi kenan mama ta rusa mata plan nata. Yanzu haka za ta koma ta ci gaba da bauta wa Al'amin. Wayyo ita. Haƙuri Baba ya bata. Da alama har ya mance da kalar rashin hankalin da Zainab ta mai a baya. Bai koyi darasinsa ba har yanzu. Zainab na kwance a ɗakinta sai turo baki take. Gaba ɗaya ji take kamar ta gudu ta je wani guri ta samu Adil nata. Video call da suka zo suka yi da Adil ne ma ya ɗan faranta mata rai. Kafin Al'amin ya kwanta sai da ya kira ta don yi mata ya jiki, amma da yake a cike da shi take, gani take duk laifinsa ne ya sa ko ɗaga wayar ma bata yi ba. Washegari tun ƙarfe 8 Mama ta kira Al'amin da kanta, ta buƙace sa da ya turo direbansa ya zo ya ɗauki Zainab maza-maza, kuma ko da wasa kada ya sake bari ta baro gida. In har Zainab ba ta da lafiya ne da gaske nan gaba, ita da kanta za ta je ta zauna a kanta. Faɗa sosai ta mai da ya daina zuba wa Zainab ido, tana abin da ta ga dama. Yana mata faɗa, sai dai shi yana ganin ba zai iya ba. An san sojoji da faɗa da zafi, amma shi dai haka yake. 9 saura direban Zainab ya iso.
Sam bata so tafiya ba, faɗa Mama ta yi ta yi mata kamar ba gobe. Su Zainab suna isa gida ta fito daga motar a fusace, ba tare da ta damu da ta rufe ƙofar ba. Zaune bisa dining table yana cin breakfast ta tarar da Al'amin. Wani ɗan banzan harara ta watsa masa sannan ta nufi ɗakinta, direct inda ta baje ta yi ta kuka kamar ba gobe. Sai da ta yi ta gode wa Allah sannan ta nufi bayi, ta wanke fuskarta ta fito ta zauna bakin gado, tana tunanin ya za ta yi ta sa Al'amin ya sake ta, shin wani rashin hankalin za ta mai da zai sa ya rabu da ita? Gaba ɗaya ta shiga damuwa yanzu, sabida yacce Adil ke ce mata bata damu da shi ba yanzu, don kuwa da ta yi da tuni ta kashe auren nata. Dabara ce ta faɗo mata, wata makirar murmushi ta saki. A ranar gaba ɗaya magana bai haɗa ta da Al'amin ba, saboda ko shiga ɗakinta bai yi ba shi ma. Washegari bayan ta ƙare ayyukanta, sun karya, Al'amin ya shirya tsaf sannan ya zo ya mata sallama kan zai fita, ko ta kansa bata bi ba, banda dogon tsukin da ta ja mai. Yana fita ta ja mayafinta ita ma ta nufi gidan ƙawarta Hajar da ta yi aure recently. Bayan ta fayyace wa Hajar plan nata, ta yi alƙawarin za ta ba ta 100,000 in har ta ba ta haɗin kai suka gudanar da wannan plan. Kasancewar Hajar mayyar kuɗi ce, tuni ta amince. Bayan kwana 2, ana sauran kwana 4 Al'amin ya koma Abuja, yana zaune a falo yana kallon sport, aka danna doorbell. Yana dubawa ya ga baƙin fuskoki guda biyu, amma sai dai yana da tabbacin ƙawayen Zainab ne. Ya buɗe ya musu sannu da zuwa, sai dai me? Take Hajar ta hau sa da tsiwa, "Ina matar taka take? Wallahi ta fito ta biya ni kuɗina. Ai ba haka muka yi da ita ba. Ko ta ban kuɗina ko na kai ƙarar ku duka police station, tunda kai ne mijinta." Menene yake faruwa tsaya? Guard nasa take suka mammatso. "Kun san wannan fuskar?" ya tambaye su. "A'a sir, sun ce mana dai ƙawayen madam ne." "And me na ce muku a kan baƙi?" "We are very sorry sir, sun gaya mana ƙawayenta ne." Ƙara maimaitawa ya, "Me na ce muku? Ku kiyaye fa." "Yes sir, mun gode." Suka yi saluting nasa tare da ficewa. "Baiwar Allah, ko dai kin yi ɓatar kai ne?" Ya dawo da kallonsa a kan Hajar da ke ta yin masifa. Ita ba ma wannan ba, muryarsa ne ke tafiyar mata da imani. Me bawan Allah nan ya rasa da Zainab ke neman ya sake ta? Ai ita wannan ma ya fiye mata Adil wallahi. Dakewa ta yi. "Ba wani ɓatan kai, ko ba nan ba ne gidan Maj General Al'amin mai mata Zainab?" "Nan ne, ni ne ma mai gidan." "Good, so nake ka fito min da matarka ta biya ni kuɗina wallahi." "Kuɗi? Kina nufin kina bin Zainab bashi? Tun yaushe?" Ya yi maganar yana mamaki. "Tun sati 3." "Subhanallahi, nawa kuma?" 500,000." "What?" Ya yi maganar. "Ai ka ji ni, ba kuma sharri nake mata ba wallahi, ta fito ta ban kuɗina. A ce babban mutum kamar ka amma ka bari matarka tana cin bashi a waje, Allah wadai wallahi. Ni dai a ban kuɗina ko na yi kururuwa in tara muku jama'a." "Ko kin san a gidan soja kike wannan batu?" "Au, tambaya kake?" "Zainab!" Ta shiga ƙwalawa Zainab kira. "Zainab, ki fito a nan." A farko Al'amin ya yi niyyar ya sa guard nasa su yi mai waje da Hajar da ƙawarta, amma ganin yadda ta dage kan sai wallahi da akwai bashin ta gun Zainab ya shiga duhu. Shin har yaushe Zainab ta ci bashin 500,000 bai sani ba. Wani irin kuɗi ne bai ba wa Zainab da za ta nemi ta tozarta sa a idanun jama'a da girmansa da komai za ta mai haka? Miye ya yi mata? A gaban ƙananan sojojinsa wanda ba su kai sun kawo ba sun tsaya suna gaya mai magana. Gaskiya abin Zainab kuma ya soma yin yawa. "Ina zuwa," kaɗai ya iya cewa da su, sannan ya je ya samu makirar zaune kan gado. Yi ta yi kamar ba ta da masaniya kan abin da ke faruwa. "Zainab, me nai kuma yanzu? Shin da gaske ne kin ranta bashin 500,000 gun ƙawarki ba ki biya ba?" "Sosai ma kuwa an yi haka." "Sabida me yasa?" "Kamar ya sabida me yasa? Ba ka ba ni kuɗi isasshe ba dole na ci bashi ba?" Magana ya soma a fusace, sabida ransa ya matuƙar ɓaci, ba ya son abin da zai ɓata masa suna. "What nonsense Zainab, wani irin kuɗi ne ban baki ba? White gold naki bai ɓata ba kin ce ya ɓata na sai miki sabo. I heard you the other day on the phone kina ciniki za ki siyar da shi, duk ban yi miki magana ba, yanzu kuma sai ki nemi tozarta ni ki ɓata min suna a gari, a ce babban mutum kamar ni na bar matana tana cin bashi a gari. Wow wow, ta hau yin tafi. I like where this is going finally ka fara faɗa. Ai da hakan kake yi tun a baya, Da war haka mun warwatse. Ba ka son sunanka ya ɓaci a gari, fine and good, sai ka bani takardana yanzu yanzun nan. Ko minti ɗaya kada ka ƙara, aikin banza kawai. Ba ka bani kuɗi ba ya kake son na yi? Ko ka taɓa jin Baba ya ce maka na ci bashi lokacin da nake gidan shi ne? Kai ka ɗauko ni ka kawo ni nan. Dole ka yi haƙuri da dukkanin abin da zan yi maka. Kuma ka yarda da ni. Wannan farko ne, farawa na yi. Har sai da hannunka ka ɗau takardana ka miƙa min. Haka kika ce? Ai hakan ne ma. Ko ka biya su kuɗinsu ko kuwa ka sake ni, babana ya biya min tunda ba matsiyaci ne ba shi. Ya yi miki kyau. Kaɗai ya ce mata sannan ya je ya rubuta wa su Hajar cek na 500,000 tare da ba su haƙuri. Su Hajar suna isa gida ta ma Zainab waya, "Babe, ga cek nan fa har ogan naki ya ba mu. Aikinki ya yi kyau, gobe zan taho miki da 100K ɗinki." To ya yanzu? Ya ce zai sake kin? Wannan mayen? Ai in ba maƙura na kai sa ba, ba zai taɓa saki na ba. To amma Zainab, me yasa kike son rabuwa da miji kamar General? Bawan Allah nan ban ga abin da ya rasa ba. Ga kyau ga hankali, ga muryar shi mai daɗi. Allah ko? Bari Ahmad mijin Hajar ya ji ki ba ruwana. Wallahi da gaske nake miki. To ni duk features ɗin ba burge ni suke ba. Adil kawai nake so. Allah ya baki shi to sai na ganki goben. Amin, bye. Nan ta kashe wayar. Yau ma kamar jiya magana bai sake haɗa ta da Al'amin ba. Ko duba ta da asuba bai yi ba, saboda abin da ta yi masa ya mugun ɓata mai rai. A washegari kamar yacce ta saba fita ba da izininsa ba, da sassafe ta tashi ta gama ayyukanta ta karya, sannan ta fice yawonta. Ba Al'amin ya tashi ba sai wajen ƙarfe 10. Nan ya yi wanka shi ma jin ba motsinta ya san ta fita yau ma. Breakfast ya aika aka siyo mai. Yana cikin karyawa wayarsa ya shiga ringing. Yana kai dubansa kuwa ya ga Hajiya Sa'adiya. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga. "Hello big sis." "Na'am little one, kana gida?" "Eh, ban koma aiki ba tukun sai jibi." "Oh to ga mu da Mama mun yanko kwanan gidanka." "You mean kuna Bauchi?" Ya yi maganar. "Yes, ga mu nan ma a bakin gate yanzu." Mummunan faɗi gabansa ya yi. Ya san halin Sa'adiya sarai ba shakka ta je ta faɗa wa mamansa halin da yake ciki ne Mama ta ebo ƙafa tun daga Kaduna ta taho nan. Tunanin mai zai yi ya soma wanda bai yi nisa ba Sa'adiya ta danna doorbell. Jiki na kyarma ya buɗe musu. Salati kawai Mama ta saki, ganin yacce fuskar Al'amin ya ɗan faɗa ba shakka Sa'adiya ba ta yi ƙarya ba, matar Al'amin na ba sa wahala, sabida ta same sa shiru-shiru ba ya magana. Al'amin mutum ne da abubuwa ba su cika damunsa ba, in har ko aka soma ganin damuwa tattare da shi to abu ya ɓaci ne, kwata-kwata ba kanta. "My only son," Mama da ta duba aƙalla za ta yi shekara 67 ta kira shi tana shafa fuskarsa. To masu saurare.